Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ɗage zaɓen shugaban ƙasa da na sanatoci da 'yan majalisar wakilai na ƙasa zuwa 23 ga watan da muke ciki, shi kuma na gwamnoni da 'yan majalisun jihohi zuwa 2 ga watan Maris. Hukumar zaɓen ta nuna damuwa dangane da ɗage zaɓen kuma ta baiwa 'yan Najeriya haƙuri, sannan ta buƙaci su ba ta goyon bayan ganin cewa an aiwatar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da nasara. Dalilan ɗage zaɓen da kamar yadda hukumar ta bayyana shine jinkirin isar da wasu muhimman kayayyakin zaɓe a wasu jihohi. Hakanan hukumar ta sanar da cewa za ta yi zama da masu ruwa da tsaki a harkar zaɓen domin yi musu ƙarin bayani kan dalilin ɗage zaɓen. Manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya da suka hada da jam'iyyar APC mai mulki da PDP mai adawa sun nuna takaici da kuma damuwa da rashin gamsuwa da ɗage zaɓukan Najeriya da aka yi, inda kowace jam'iyya ke zargin hukumar zaɓen da rashin yin cikakken shiri bayan ta samu cikakken goyon baya da haɗin kai daga hukumomin da suka dace. Hakanan jam'iyyun na nuna fargabar cewa ɗage zaɓen na da alaƙa da shirin yin maguɗin zaɓe don daɗaɗawa wani ɓangare. Su ma 'yan ƙasa da dama ra'ayoyinsu ya karkata ne ga rashin amincewa da dalilan da hukumar zaɓen ta bayar na ɗage zaɓen. An kashe mutane 66 a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Yawancinsu mata da ƙananan yara, hakanan kuma da dama sun samu raunuka inda suke samun kulawa a asibitoci daban-daban na kiwon lafiya. Mai magana da yawun gwamnatin jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya tabbatar da aukuwar lamarin kuma ya yi kira da kar a kai hare-haren ɗaukar fansa, domin gwamnatin tuni ta fara kama wanda take zargin sun kitsa hare-haren, kamar yadda ta baza jami'an tsaro a ƙauyukan da hare-haren suka shafa domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Wakilin Sarki Salman na Saudiya, Dr. Sa'ad Al-Shatri, ya jagoranci bikin buɗe sabuwar cibiyar musulunci da aka faɗaɗa a birnin Yawunde na ƙasar Kamaru. Dr. Al-Shatri ya ce wannan cibiya muhimmiya ce domin ta taimaka tun daga kafa ta tun hijirar 1997 kawo yanzu wurin faɗaɗa koyarwa addinin musulunci wacce ta hannun riga da ayyukan ta'addanci da taza tarzoma. Cibiyar ta ƙunshi ɓangarorin koyar da ilimin addinin musulunci da masallaci da ɓangaren wayar da kai ga ilmantar da matan aure da musulmi. Hakanan cibiyar na ciyar da masu azumi 3,000 a kowace rana a watan Ramadan. Hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa kan yaɗuwar wasu ƙwari daga ƙasar Sudan da ƙasar Eritrea da ka iya bazuwa zuwa ƙasar Masar da Saudiya, inda hakan na iya zama barazana ga albarkatun gona da hatsi. An kiyasta cewa waɗannan ƙwari na iya tafiya mai nisan ɗaruruwan kilomitoci a kowace rana, lamarin da ke nuna yiwuwar ci gaba da yaɗuwarsu. Saboda haka ne ma Majalisar Ɗinkin Duniya take ɗaukar matakai na ƙoƙarin ganin bayan waɗannan ƙwari, kuma ta yi kira ga ƙasashen da abin ya shafa da sauran ƙasashen yankin Larabawa da su ɗau matakan ganin cewa sun kare wannan matsala da bazuwarta a yankinsu. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka Mike Pence ya jaddada cewa Iran ce ke ɗaukar nauyin ta'addanci a duniya, kuma ya yi kira ga ƙasashen Turai da kar su kawo wa matakan ladabtar da ƙasar Iran ɗin tarnaƙi ta hanyar sassautawa akan takunkuman da aka ƙaƙaba mata. Mike Pence ya yi kira ga ƙasashen Turai da su koyi da ƙasar Amurka wurin gaggautawa da janyewa wurin yarjejeniyar nukiliya da suka sanya wa hannu da Iran. Amurka ta ce ba za ta ƙasa a gwiwa ba wurin ci gaba da fatattakar ƙungiyar ISIS da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Mr. Pence ya yi wannan kalamai ne a birnin Munich na ƙasar Jamus, inda yake halartar taro na harkar tsaro da tattalin arziki.